Yaya za mu goge zuwan Umar Hashim goben nan a zuciyar mai girma Matawalle?
Babu wata hanya da za mu iya goge wani umarnin nashi.
Hanya ɗaya ne kawai ta rage mana.
Me yasa kika ce haka?
Dole a dawo da Umar Hashim. Har Umar Hashim ce ba zai dawo aiki ba, a tunaninka me zai faru?
Zai dawo mana. Mun zo ni da CA mun samu Umar Hashim.
Idan kaga burinka ya cika, sai dai idan babu Umar Hashim.
Wanda nake so in miki tuni ranke daɗe. Ku yi ƙoƙari, ku yi da gaske. Umar Hashim ya zo wajen nan nan da ƙarfe 4.
Kuma mun bashi baki akan cewa ya haƙuri ya dawo ma'aikata. Amma ya ce ba zai dawo ba sai Hajiya Nafisa ta zo ta bashi haƙuri.
Ni zan je na bashi haƙuri? Ashe da bai zo ba.
To menene yasa ka yi hakan? Bacin baka da yakinin ko da ta zo ba zan koma ba.
Muddin baka koma bakin aikinka ba, ya za ka yi da jama'ar da suka bar aiki domin su taimaki gaskiya?
Idan baka koma aiki ba, a ina za su samu wannan gurbin da za su maye?
Ko menene zai faru sai dai ya faru, amma ba zan iya zuwa na ba wani talaka wanda yake ƙasan iko na haƙuri ba.
Na san cewa ni babu shakka a gobe aure na zai mutu. Ke kuma babu shakka a gobe kora daga babban ma'aikata ta tabbata a gare ki, daga ke hau magoyan bayanmu.
Indai ana so a samu mafita.
Dole ne a samu mafita.
Dole a dawo da Jibrin.
Kuwa ba haka ba? Dukkanmu nan da muke cikin gurin nan suna mu sheƙaƙu.
Ranka ya daɗe.
Kada ka yi min baki, saboda ƙara tunzura ni za ka yi.
Kai ma fita. Fita.
Wai ita dama duniya na haka take? Wallahi ƙarya ne. Dole a rufa ni, kuma dole a saya ni. Idan kuma ba haka ba.
Na yi magana akan a dawo da kai, ni ma ta koro ni. Ranka ya daɗe, magariba ta yi mana, gashi kuma an ɗauke wuta.
Na kowa misalin ya fi gaban haka. Kaman wanda ya sauka ne a Abuja cikin dare, gashi ba shi da ko sisi.
Sai na san yadda na yi mai girma Matawalle ya san duk abin da aka kulla. Ni za yi wa butulci?
Me kake tunanin zai faru?
Babban matsala kawai shine ka gaya mata ta duka akan ƙasan ƙafata.
Ranki ya daɗe, kin fa san halin da ake ciki. Muddin baki haka ba za ki rasa ikonki da kuma muƙaminki. Saboda haka ki abin da ya ce.